Satin, wato Malam Abdulwahab Abubakar Gwani. Malam, muna ma maraba da zuwa wannan shiri na Hasken Musulunci. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To malam, al'adan wannan shiri za mu baka minti 5 ta iya ka taho mana da wani sako da masu kallon mu da sauraron mu za su amfana da shi.
Auzu billahi wa salatu wa salamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau saƙon da na zo da shi shine dangane da gudumawa da shawarwarin da malamai suka bayar akan mutane guda biyu, masu cutar sikila da kuma masu cuta mata masu ciki masu matsala na ƙarancin jini. Hakika masu cuta na sikila daga cikin hatsarin da suka fi samu shine matsala na ƙarancin jini. Wani lokaci zaka ga marar lafiya yana fama da cutar sikila a ce jininsa ya ƙare. Wani lokaci zaka ga mace in ta samu ciki a ce tana samun ƙarancin jini. Duka waɗannan Abu Marwan al-Andalusi ya ce za su iya tarayya akan magani guda. A sama musu ganyen gwanda, a yi blending ɗinsa, a dafa shi da nonon akuya. Wato nonon akuya, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa albarka da sinadarai masu muhimmanci. Mafi girman sinadarin da suka ce yake da shi shine yana taimaka ma garkuwan jiki, kuma yana maganin ƙonewar jini ko ƙarancin jini a jiki. Kuma yana daga cikin sinadarin da Allah ya masa albarka shine yana kare garkuwan jiki da kamuwa da wasu ƙananan cututtuka. Shi yasa aka ce in aka tafasa shi da ganyen gwanda ana ba wa mai cuta na ƙarancin jini ko da sikila ce, ana samun sauƙi da izinin Allah. Sannan macen da take da samun ƙarancin jini ita ma in tana tafasa ganyen gwanda tana samun sauƙi da izinin Allah. Akwai masu cuta na kansa na jini, su ma ganyen gwanda in ana tafasa shi da nonon akuya yana da tasiri. To amma kullum abin da ake ba da shawara akan masu cuta na sikila shine bayan ka ɗora ɗanka akan ganyen gwanda da nonon akuya, sannan akwai 'ya'yan itatuwa na abinci da ya kamata a ɗora shi a kai. Na farko ana buƙata a sama masa garin habbatus sauda a haɗa shi da zuma. Dalilin Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce hadisin Annabi Muhammad, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita habba shifa'un min kulli da'in illa sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu cutar da bata warkarwa sai cuta biyu, mutuwa da tsufa. Alqur'ani kuma ya tabbatar da zuma akwai waraka. Sai na Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mun san alkhairi da warakar da yake cikin itaciya hulba, ya ce da mun sayi awunta daidai da awun zinariya. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce la'akari da waɗannan darajoji daga harshen Annabi Muhammad, in aka samu zuma lita guda, aka samu garin habbatus sauda cokali 3, aka samu hulba cokali 3, ya ce aka haɗa su waje ɗaya, aka karanta ayoyi na Alkur'ani da ake ce musu ayatu shifa, aya na waraka, tunda dama shi Alkur'ani waraka ne da rahama ga wanda ya imani da shi. Ya ce a bashi cokali ɗaya sha, a bashi cokali ɗaya da rana da yamma, ana dafa nonon akuya ana bashi. Ya ce da izinin Allah a shekara ko wata 6 sai an samu ƙarancin jinin da za a je a ƙara jini ba da a samu ba da ikon Allah. Sannan na biyu kuma yana da kyau masu cuta na sikila a gane cewa magani na biyu kuma yana musu amfani, shine a samo man zaitun mai kyau. Kar a nemi man zaitun da ake haɗa goya. Goya ba man zaitun ba ne. Asalin man zaitun a samo kamfanin Brillo ko Sabroso. Idan aka samu cokali 3 sai a samu nonon akuya. To nonon akuya mutane sun ce yana musu wahala, amma shawarar da nake bayarwa shine me zai hana kai uba da kake da 'ya'ya masu laluran ka so akuyan a ƙauye kai kiwonta. In kai a so akuyan kai kiwonta, kullum da safe sai a tatsi nonon, sai a dafa shi. In aka dafa shi kuma kana da garantin tsafta ma.
To malam, yawan sa fa?
Yawansa ko da kofi ɗaya ma ya isa. Ana so akalla yaron kar ya wuce asalin 750 ml da safe, 750 ml da yamma, 750 ml. Ana so a samu kaman 750 ml so biyu nawa kenan ya kama? 750 so biyu nawa?
750 sau biyu kaga ya kama
1500. To akalla ana so a kasa mil 1500 ɗin nan so uku. Kaga mil 500 da safe, mil 500 da yamma, mil 500 da daddare. To mutanenmu na karkara ba za su gana gaba. To a samu kofi, kofin da bai kai kofin da ya fi kofin jinjiri kuma bai kai kofin babban yaro ba, irin kofi madaidaici ɗin nan. To in aka samu aka ɗumama shi sai a sa man zaitun cokali 3. Wannan akwai mutanen da na sani da yawa Allah ya warkar da 'ya'yansu ta hanyar haka. Na ƙarshe kuma ana so mai cutar da yake fama da ƙarancin jini kullum ya dinga amfani da abubuwa guda uku. Na farko ya samo tuffa sai a yanka shi.
Apple kenan.
Apple sai a yanka shi kaman gida huɗu, sai a samo ruwa lita 1 sai a sa, sai a samo lemon tsami sai a yanka sai a sa, sai a samo ɗanyen Guda ɗaya.
Lemon tsamin guda nawa?
Sai a samo tafannuwa.
Kamar sala uku haka, a ɓare shi sai a sa.
Na'am. Na'am.
Sai a kawo zanjabil, ɗanyen citta, mutawassit, madaidaici, sai a sa a ciki.
Na'am.
Sai a bar shi. In an sa shi kamar ƙarfe 6 na yamma, sai ƙarfe 6 na safe.
Na'am.
Ma'ana ya kai awa 12 kenan. To sai a ɗauki wannan ruwan ana sa zuma. Wannan ba mai cutar sikila ba, ko mai cuta ne wanda yake fama da ciwon jiki da ƙarancin jini a jiki, ana ba shi yana samun sauƙi da izinin Allah.
Masha Allah.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka
Wannan shine abin da mai wannan littafin ya bayani, Nabatatu Tibbiya, Dr. Muzaffar, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Masha Allah.
To malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
A shirin nan ne na Hasken Musulunci wanda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau, wato wanda yake amsa muku tambayoyi a wannan lambar da kuke gani a akwatunan talabijin ɗinku. Malam, za mu je kai tsaye dangane da tambayoyin da suka shigo hannunmu. Akwai tambayan da ke cewa, "Assalamu alaikum, Maman Fatima ne daga Wiki. Ta ce, malam, ina tambaya ne, shin akwai rigakafin haƙorin yara da kuma maganin ƙurga? Kuma wai abu mai ɗaci yana sa ciwon hanta? Allah ya biya malam. Amin."
To alhamdulillah, a gurguje, a masu sikila, wannan ciwon jiki da suke samu, ana samun man na'ana da man tafannuwa da man habbatus sauda, ya zama ana shafa musu bayan waɗancan abin, idafa ne a kai.
Na'am.
Ciwon rigakafi akan kashin haƙori, gaskiya a cikin littafin At-Tibbul Badil, wanda ya magana akan amradul atfal, akan matsaloli na yara, ya ce gaskiya mafi yawan yaran da suke samun kashin haƙori sake ne na iyaye.
Na'am.
Mana 'ya'yan talakawa sun fi wannan ciwon 'ya'yan masu wadata ba su yi.
Na'am.
Saboda shi ɗan talaka, in ji malam, ya ce tafiya rarrafen da yake yi, ya ɗauki wannan abu ya sa a baki, ya ɗauki takalmi ya sa a baki, shine yake kawo garkuwan jikinsa sai ta yi ƙasa. In garkuwan jiki ya yi ƙasa kuma komai zai iya samun mutum, amai zai iya samun sa, gudawa zai iya samun sa. Ya ce to na farko mataki na rigakafi shine mace ta kiyaye ɗanta in ya fara rarrafe ba zai fara sa hannunsa a ƙasa ya ɗauki takalmi ko datti ya sa a baki ba. Wannan shine rigakafi na farko. Rigakafi na biyu kuma shine idan har ya tabbata an fara wannan kashin, abin da ake shine sai a nemo burtukal, lemo, lemon zaƙi, sai a yanka, sai a samu kuma ƙurnuf, shine clove da turanci, kanamfari, sai a samu ƙaramin cokali guda ɗaya.
Na'am.
Shi kanamfari shi kaɗai, Dr. Abdul Na'im ya ce in aka samu mutumin da amai yake tsaya masa, ka tafasa kanamfari ka sa zuma, da izinin Allah duk aman da yake zai tsaya.
Na'am.
To sai a samu burtukal, lemon zaƙi, sai a yanka da ɓawon da komai, sai a samu kanamfari cokali ɗaya, sai a sa, sai a tafasa.
Na'am.
Amma ana sa masa garin habbatus sauda.
Na'am.
In aka tafasa, dan shi habba antibiotic ne. In aka tafasa shi sai ta sa zuma. Don tana ba ma yaron, Allah yadda duk kashin haƙorin da yake zai samu sauƙi. Kuma kafin ya yi haƙori ma suka ce yusa'idu sughar bi sur'atil asnan, wai yana taimaka ma ƙananan yara wajen saurin fitan haƙori, wannan combination da aka faɗa. Na biyu kuma in kashin ya ƙi tsayawa, ana tafasa masa ganyen gwaiba. In aka tafasa ganyen gwaiba aka bashi, shi ma yana dakatar da kashin da izinin Allah. Sannan ɗaci wanda yake illa shine ɗaci kamar na giya ko ɗaci na chemical.
Na'am.
Amma kamar ɗaci na ganyen gwanda gaskiya baya taɓa cutar hanta. Bilhassali ma aka ce yana ba da kariya ma gwanda, ma hantan, kuma yana ba ta kariya, kuma ana samun waraka da izinin Allah. Saboda haka ɗacin da ake magana shine ɗaci na chemical. Amma ɗaci kamar na magunguna, itatuwa kamar qussul hindal bahari, ɗacinsa bai kawo illa wa mutum, tunda manzon Allah ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Sai dai wajen sha ne in ka bi ka'ida baka bi ka'ida ba. Dan kuma yana da kyau magani a ba wa mutum shawaran ga yanda zaka sha, ga yanda ba zaka sha ba. To amma ɗaci irin na chemical da take faɗa zai iya taɓa hanta gaskiya. Don akwai wanda zaka ga haɗe-haɗen magunguna na bauri da wane ne, irin wannan gaskiya yana da hatsari.
Amma irin su maɗaci da ake ci ko kuma gauta?
Gauta bai da illa.
Na'am.
Gauta, ɗacin gauta bai da illa. Shuwaka bai da illa. Bilhassali ma shuwaka magani ne ma.
Na'am.
Bilhassali ma magani ne, musamman masu diabetes ba, masu amradu sukar. In mutum yana samun shuwaka, ya samu shuwaka ya haɗa shi da garahunu ya tafasa. Yanzu kamar a China da India akwai Lipton na combination ɗin guda biyu, akwai garahunu da shuwaka, ana Lipton ɗinsu kuma yana da tsada.
Kuma ana sa masa suga?
A'a.
Ko kuma shi
A masu diabetes ba sa sa shuga. Sannan in mutum ya haɗa shuwaka Da yana blending ɗinsa, yana sa madara yana sha, yana taimakawa masu calcium. Duk wanda yake da matsalan calcium, in yana sa shuwaka da madara yana sha ko yana cin miyan shuwaka, yana samun sauƙin calcium da izinin Allah, ba ya cika shi ba.
Na'am, to Allah ya saka wa Sai wannan tambayar take cewa, "Assalamu alaikum malam, ni ce Hadiza Isa daga Bauchi.
Amin summa amin.
Ciwo na akan mafarkin namijin dare, kuma yanzu wata na 2 da rashin jinin haila, kuma a baya haka yake mini, na yi wata ban ga jinin haila ba. Na yi ta neman magani, har yanzu ba a dace ba." Shine take neman taimako a wurin malam.
To, alhamdulillah, na farko dai ba alaƙa tsakanin namijin dare da rashin al'ada. Akwai abin da ya kamata mutane su gane, wanda babban malami ya yi magana a cikin littafin Wiqayatul Insani min al-Jinni wa Shayatin, Malam Abubakar Al-Jazairi, ya ce kullum a dinga bambance cutar aljani da cutar asibiti. Duk matan da take fama da mummunan mafarki ana saduwa da ita, sai ka samu aslan ɗinta tana da cuta na udwi, tana da cuta na infection. Saboda haka yanzu mace haka kawai ta tsaya ta ce wai wannan rashin al'adan tan aljani ne ya kawo, haza qata, wannan kuskure ne. Na farko dole sai ta je asibiti a mata scanning. In aka yi scanning aka tabbatar da cewa akwai infection a jikinta, to magani biyu za ta yi. Magani na farko shine a tabbatar da an warkar da infection ɗin. Magani na biyu kuma shine sai ta samu mutanen kirki, a ɗora ta akan shawari, wani addu'a ya kamata ta yi, wani ayan Qur'ani ya kamata, sannan wayarta fina-finai nawa ne a ciki, waƙoƙi nawa ne a ciki, tana kwana da alwala. Manzo Allah ya ce kyakkyawan mafarki daga Allah, mummuna daga shedan. Manzo Allah ya yi mafarki mara kyau, Allah ya karantar da shi a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Saboda haka rashin mafarki, rashin ganin al'ada bai alaƙa da namijin dare. Kuma kira da nasiha wa masu ruƙuya shine su dinga bambance cutan aljani da cutar asibiti. Yanzu in ta zo ta ce ba ta al'ada, to ka tura ta asibiti a je a mata scanning a lab ɗin da ka yadda da shi. Su ma lab ɗin su ji tsoron Allah, akwai waɗanda kawai sukan je rubutu suke wa mutum, ba abin da suke masa. Ko injin su bai da kyau, ko waɗanda suke ba san aikin da suke ba. To a je wajen scanning guda uku tukuna a tabbatar. In an ga akwai wannan ciwon, to alhamdulillahi. Amma kaman jini ya tsinke, ya dinga zuba, wannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan yake bugun wata jijiya a jikin mace sai ta zubar da jini. To nan an tabbatar da jini na istihaba, shi yasa malaman fiqh suka yi rubutu irin su Imam Malik, shi yasa Malam Salih Al-Usaimin ya rubutu akan addima'u tabi'i. Yace wannan jini manzo Allah ya ce aljani ke bugun jijiya, mace ta yi ta zubar da jini. Maganinsa kuma abu guda ɗaya ne: ganyen magarya, Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amana Rasul, Kuliya, Falaki, Nasi. Duk matan da ta riƙe wannan, duk jinin da yake zuba a jikinta ta karanta ta sha, da izinin Allah inda safe ne zuwa yamma ya daina.
Masha Allah.
In kuma jinin ya ƙi, in kuma bata yi wannan ba, ta samo robar ruwanta na table water guda 12. Kowanne ta zuba masa Zamzam, ta karanta abin da ta san ta sani na Alƙur'ani. Alƙur'ani shifa'un wa rahma.
Na'am.
Wallahi kafin ta gama shan wannan jinin ya tsaya da izinin Allah.
Masha Allah.
So da haka shawara shine ciwo biyu ne a jikinta. Tana da infection, kuma tana da alamomi na masu.
Na'am.
To shi matsala yanzu ba za mu wancan maganar masu, infection mun yi magana. To yanzu maganar junnun za a yi magana. In ya tabbata junnun ne, abin da za ta yi na farko shine ta dinga alwala za ta kwanta. Na biyu kuma ta je ta samo habbatu sauda. Sai ta karanta abin da ta sani na Qur'ani, in ta zo kwanciya sai ta shafe jikinta. Na uku kuma ta samo garin ta yi hayaki. Malam Ibn Baida ya ce tasirin habbatu sauda a cikin gida, ya ce ko in kai hayakin habba, ya ce duk wani abu da ka sani na sammahatul ghariba, jin wasu abubuwa da maciji da kunama, ya ce hatta ba'ud, hatta sauro a ranar in kai hayakinsa, Allah yana kare gidan daga shi. Ni na ga tajrub akan wannan abu. Wallahi wani ɗalibi da ya fara yi, ya ce min da ya fara hayakin habba a cikin ɗakin sai ya ce wallahi bai san silin ɗinsa akwai manya-manyan kunamai ba sai a wannan lokacin. Ya ce ya fitar da gawan kunama ya fi guda takwas. Ya ce wasu kunamun sun kai girman hannunsa. Ya ce kawai hayakin habba ya ta yi a cikin ɗakinsa. To hayakin habban za ta samu ta sa a gaushi sai ta tsuguna, ya dinga bugun ƙasanta, ba wai da ta rufe kanta ba. A likitocin addini suka ce ba a hayaki a rufe ido, zuciya da ido suna da haƙƙi.
Na'am.
To ta tsuguna a kai kuma ta dinga alwala kullum in za ta kwanta.
Kuma ta yawaita lizamtan karanta Qur'ani. Kuma duk tashoshin da ta san tana kallo na TV da wayanta na kiɗe-kiɗe, ta mayar da su su koma karanta Qur'ani, ta mayar da su program na su Hasken Musulunci. Insha Allah.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, ga wasu tambayoyi guda biyu duk dai akan ruwan da ke fita ne, ban dai sani ba. Malam take cewa, malam barka da dai malam. Na jima ina ganin farin ruwa yana fita min, amma kunya ya hana ni in je asibiti in yi bayani. Kuma abin ya dame ni sosai don har mai yauƙi wani lokacin yake yi. Don Allah malam, in akwai wani mafita ka taimaka min don ba ni da aure. Gudun kar lokacin aure na ya zo kuma na yi ta yin magani ya ƙi ci. Wato saƙo daga Nusaiba. Sai saƙon na biyu shi ma akan ruwa ne, take cewa malam ina so a yi min bayani akan ruwan da yake fita daga gaban mace. Wanne ne na ni'ima, wanne ne na cuta? Da kuma idan na cuta ne wani magani za a yi a magance shi? Saƙo daga Salma Muhammad. Wasu tambayoyin kamar an amsa su.
Wato ita da Malama Salma shine babban bala'i da fitinan da ya damu mata. Akwai matan da suna yaudaran kansu cewa suna da ni'ima, kuma ƙarya ne, babu ni'iman da zai sa ki dinga fitar da ruwa daga jikinki baki da lafiya ki je asibiti. Mata da yawa suna cewa ni'ima ya musu yawa suna fitar da ruwa. Haka kawai lafiya ya ma yawa, injiniya, idan kai dinga hawaye ba tare da kuka ba. Za mu ce kana lafiya?
Sai da dalili.
Haka kawai hancin ka zai dinga fitar da majina a ce lafiyan ka kalau, ka ce ka fi kowa lafiya? A ce ba wata cutar mura ta kama ka ba ko corona? Saboda haka duk matan da za ta fitar da wani abu da jikinta ba tare da wani dalili ba, ciwo ne. Shi yasa aka tambayi malaman fikihu, wannan ruwan da yake fita daga jikin namiji me hukuncinsa? Suka ce as-sughra bi tafakkari aw nazarihi aw ghairihi. Mazi kankanin ruwa ne yake fita. Me sababin fitansa? Tunani ko kallon wani abu ko sha'awa. Ashe kaga an samu sababi. To idan sha'awa ne ya motsa mata ta fidda ruwa, to wannan sai a ce ta je ta yi aure. In haka kawai ne ruwan yake fita, wallahi ba ta da lafiya, infection ne a jikinta. So da haka mata da yawa suna yaudaran kansu, kuma ƙalubalen da mata suke fuskanta wanda ba za su warke ba a cutar sanyi har abada shine shaye-shayen magunguna da soke-soke da cushe-cushe da suke wa kansu. Mun yi hira da wani likita, ya ce mafi yawan kansar mahaifar da yake samun mata yana alaƙa da cushe-cushe. Mun yi hira da wata baiwar Allah, malama ce, tana da makaranta, ta ce ƙawarta ta shiga bala'i. Ta ce kullum wata tana ware 18,000 ta sayi maganin mata. Amma ran da ta yi ritaya, ran da aka ta yi ritaya aiki, sai ce mijin su ya canza mata saboda chemical take sha dama take burge mijin. Shi yasa shawara shine wannan fitar ruwan da yake damun mace, hanya mafi sauƙi da za ta bi in ba ta da hanyar da za ta nemi magani masu inganci, sai ta takaita akan gishiri cokali ɗaya, kanwa cokali ɗaya, bagaruwa cokali ɗaya, sai kuma ta samu tafannuwa sai ta dafa su waje ɗaya, sai ta dinga shiga ciki tana zama. Wannan shine suke ce masa daqiqul udwi. In ta shiga ciki ta zauna na minti 15, in ta fita sai kuma ta samo man zaitun ta haɗa shi da tafannuwa ta soya, sai ta dinga sawa a jiki. To duk guban da yake fitowa daga gaban da ƙaiƙayi da ƙurajen gaban, ai wannan fitar ruwa da ciwon sanyin har namiji ma yana samun sa. Sai ka ga namiji yana zaune yana sa hannunsa a duburarsa na jin muntsini ko ƙaiƙayi, ko namiji ya tsuguna sai ya ji duburarsa kamar wani abu zai fito. Amma shi na namiji aka ce fitar wannan bayan da yake yi shine cin abinci mai ƙarfi ne, ka ci abinci mai nauyi mai maiko, kuma ka sha ruwan sanyi ka kwanta. To lokacin da ka zo bayan gida, in bayan gidanka ya tauri, nishin da kake yi wannan bayan gidan yake fita, shi yake turo bakin duburar har ya fasa ya maka rauni. To wannan abin da mace ta yi, in namiji ya yi, ba fitan baya na basir ba ko fitan me, Allah yana warkar da mutum. So da haka ta je ta nemi magani, gaskiya ba wani maganar ni'ima, cuta ne yake damunta. Allah shi ne masani.
To Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan tambayar malam daga Kano ne, wato Ahmad Abubakar daga Kano yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi malam. Ina tambaya ne malam akan wasa tsakanin mata da miji. Malam, zan iya tsotsan al'auran iyalina ba tare da cuta ya kama ni ba? Ko kuma yaya ne malam?
Wallahi duk rubuce-rubuce da malaman addini suka yi ba su ba da wannan fatawa ba. Saboda haka mu ma a nan za mu ce za mu yi shiru. Daidai manzan Allah dai ya ba mu kalan wasanni dai cikin hadisi, wadda har ma cikin hadisin yake cewa kar ka sadu da iyalinka sai ka tura ɗan sako. Amma malaman fassara ba su ce mana an yi ɓangaren wannan ba. Amma dai shawarar da muke bayarwa shine ɗan adam ya yi ƙoƙari kar ya yi koyi Na kwanciya da iyalinsa na wasu mutanen da ba irin nasa ba.
Na'am.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi, Annabi ya ce bayin da Allah ya fi tsana, Allah ya fi jin haushinsu, Allah baya kallon su, Allah ya fi tsananta musu hukunci, su ne al'umman da suka ɗauko wata al'ada suka shigar da shi cikin al'adan al'ummansu har ya raba addininsu.
Na'am.
Kaga auratayyanmu, kaga mu'amalanmu. To tunda manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa min, to nan malamai suka ce duk wanda ya saba wa manzon Allah a umarni, ko riga ya sa ta maka kyau, kar kai koyi da shi.
Na'am.
To ina kuma ga za ka ɗauki ɗabi'an wasu waɗanda ba 'yan uwanka musulmai ba? Ni gaskiya ba na ganin dacewan haka, amma ba nassi nake da shi na haramci ba. Ni dai a fahimta na, mutum ya haƙura da waɗannan wasan, ya nemi akwai wasannin da sun fi su inganci a shari'a.
Na'am.
Tunda musulunci bai keɓance abubuwa da yawa ba, amma dai manzon Allah bai ba mu shaidan wannan a matsayin wasa ba.
Na'am.
Amma dai ko ina manzon Allah, Qur'ani ma Allah ya ce gonanka ne, ka shiga ta inda kake so. Amma dai gaskiya an hana namiji ya sadu da mace ta dubura. Malamai kuma wasu 'yan baya sun yi tsokaci da tsawatarwa akan irin waɗannan, musamman babban malami marigayi Malam Albanin Zaria, Allah ya masa rahama, ina ta kalidanci da shi a nan, ya ce shi bai ganin dacewan haka.
Na'am.
To ni ma gaskiya ina ta kalidanci da shi, namiji ya haka, ni ina ganin rashin dacewan haka.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Wato akwai yiwuwar kuma ma ko da mutum ya zai iya kamuwa da cututtuka.
Ai yanzu tana da wannan cutar sanyin za a kamu da shi mana.
Na'am.
Sannan na biyu kuma a dace tana da wani ciwo irin su hepatitis B.
Na'am.
Tunda shi dama ciwo ne da ke alaka da jini.
Za a iya kamuwa da shi ta wannan hanya.
Kwarai da gaske, tunda saduwa yana sa a samu ciwo. In har saduwa zai samu wani contact na ciwo, to yawu ma zai iya yiwa a bakinsa shi da yake tsotson akwai rauni a fatan bakinsa, ko dasorinsa, ko yana da wani ƙurji, ko ya ciza fatan bakinsa bai sani ba, yana da gyambo.
Na'am.
To in tana da wani cuta ya ɗiba ya shiga cikin wannan ciwon, zai iya kamuwa da wannan ciwon mana.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi.
Wallahu alam. Allah ya sa a dace.
Sai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi malam, mijina yana fama da tsananin ciwon ciki. An yi scanning har sau uku, an ce ulcer ne. Wataran a ce wato har da appendix. Don girman Allah a taimaka min, jazakumullahu khairan, daga Maryam.
Ita ma dan girman Allah a je a yi scanning.
Na'am. Ta ce an yi scanning har sau uku.
Wallahu alam.
Wataran a ce ulcer, wataran a ce har da appendix.
To issue da yake faruwa a cikin scanning ɗin da aka yi na abdominal scanning ɗin, dole za a tantance abu guda ɗaya.
Na'am.
Scanning yana sa wannan tsananin ciwo.
Na'am.
Sannan ulcer ma yana sa ciwon ciki. To amma shawarar da zan bayar shine akwai therapy guda biyu, medication guda biyu da ya kamata a yi. Idan na issue na ulcer ne, wancan da muka yi bayani shi ya kamata ta ɗauka a kai.
Na'am.
Amma in ulcer ya kai ga har yana sa ciwon ciki, nakan ba da shawarar ganyen gwanda da tafarnuwa a yi shi. Domin shi kansa tafarnuwa is antibacterial ce.
Na'am.
Shi kuma appendix abin da yake rugurguza ta ya fasa ta ya fitar da shi da ikon Allah ba kaman kaltufa da ganyen zaitun.
Na'am.
Ganyen zaitun cokali ɗaya, kaltufa cokali 3 a ruwa ɗaya a sha. Duk ciwo ko yanzu mai appendix yake kama ciki, in Allah ya ka bashi yanzu zai warke da izinin Allah.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
To malam, akwai wasu tambayoyi kamar an amsa, wato kamar tambayan assalamu alaikum, tambaya daga Jamila Ismail Bauchi. Malam, menene ainihin maganin ciwon mara da yawan ciwon kai? Shi ma kamar yana tare da infection.
Ciwon sanyi ne duka, infection ne.
Malam, na'am. Sa'annan akwai tambayan ita ma Hajiya Haure da take cewa menene maganin ciwon baya, shi ma malam ya amsa shi.
Eh, ciwon baya dole sai a duba, kuma ciwon baya fa in mace tana da ƙiba fa sai ta rage.
Na'am.
Dole in mace tana da ƙiba.
Kafin nan ma ta fara neman ya za ta yi ta samu magani.
Eh, dole sai an rage.
Na'am.
Ni kuma a fatawa na a yi ƙiban nan yana da kyau.
Na'am.
Tunda an ce masu ƙiban suna da tausayi da haƙuri. Ni ina so, gaskiya ba na so a rage ƙiban.
Na'am, su matan kenan. Ko maza masu ƙiba.
A maza masu ƙiba su akwai saurin bacci da fushi.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To Allah ya saka malam da alkhairi.
Alaikum salam.
Sai tambayan nan take cewa don Allah malam ina tambaya akan ya ake gane cutar sanyi na mata, daga Nusaiba, shi ma malam an amsa.
Shi ma mun amsa shi.
Sai kuma wannan take cewa salam malam, Allah ya ƙara maka nisan kwana mai albarka. Malam, ina fama da cutar PID shekaru 6 kenan.
Shi ma mun amsa.
Ina shan magani amma har yanzu ba a dace ba, daga Abba Maryam. Abban Maryam. To ina ganin shi ma in ya duba darasin da muka gabatar, insha Allahu malam mun amsa a kai ko?
Mun yi magana a kai. Insha Allah.
Sai kuma wannan ke cewa assalamu alaikum, Maman Fatima ne daga Wiki, shi ma mun amsa shi.
Malam, lokaci ya riga da ya halinsa, kada mu yi kutse da yawa.
Alhamdulillah.
Za mu tsaya a nan, amma muna godiya ta musamman ga malam. Allah ya mai da malam gida lafiya.
Sosai.
A jama'a masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ne halinsa, amma ga wanda yake sha'awan a amsa masa tambayoyinsa zai.